Babu taimako tsakanina da yankin Sahel, sai dai kasuwanci. Yo, taimako ai kun jima da kun ka taimake mu ai. Saboda kun taimake mu da 'yan ta'adda, kuma kun ba su makamai suna kashe mu. Sun hana muna abin gashi zama. Ainihin taimakon ku Turawa har shi ne wanga. Kuma kun taimake mu mun gani. Wancan wanda kake cewa yan nan kasuwanci, wannan ƙarya ce. Kuna dai abin gare kamar exchange. Ku ba da taimakon jika wata shekara ko ku wani wata ku ji a baku jika 10. Ainihi wanga shine a kasuwancin Turawa. Suna ba ku jika 10 ne wata shekara su amshi miliyan 1 gare ku. Ubangiji Allah ya rusa ku, kuma Allah ka mana ƙarshen ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan labari ne kuma da Donald Trump ya bayyana jiya. Ya ce wai Amerika tana shirye ta ba da tsaro wajen yaƙa ta'addanci da ba da tsaro akan ƙasashen da suke son su kama AES. Ya aka ce ƙasashen AES shine Mali, Burkina, Niger. Su kawo musu cikas. Amma da sharaɗi, idan za a ba da lithium, lithium da shine ake harakokin abin da shahi batiri, abin da shahi harakokin abubuwa da dama wanda ake kera har telefon da sauransu, da harakokin lithium ake yi. To wannan ƙasashe uku suna da lithium ƙarƙashin ƙasa. Sannan ya ce abin da shahi zinariya ta wannan ƙasashe. Sannan ya ce abin da shahi uranium na wannan ƙasashe. To Donald Trump, baka ji da kyau ba. Wannan ƙasashe namu uku, mu raida da wannan shugabanni namu, kuma mun yi confiance da su, mun ba su raida. Ƙasar Amerika ta yi shekara 20 a ƙasar Afghanistan ba ta kawo tsaro ba bayan lalata ƙasa Afghanistan da ta yi. Amerika ta yi zama ƙasar Somali, inda sai da Amerika ta kwashi kashinta ga hannu ta tsere ta bar ƙasar Somali fiye da shekara 30. Amerika ba ta tsaya nan ba, ƙasar Iraki sai da ta wargaje ƙasar Iraki. Ga ta nan har yanzu ƙasar Iraki ba ta cika wata ƙasa ba tun zamanin Saddam Hussein. Haka Amerika ta yi wajen ƙasashe da dama wanda su Yemen da sauransu, su ƙasashe kamar Syria da sauransu, da wajen America Latin, wancan Amerika, inda gatanan ta kai sojoji da dama wajen gab da iyakar ƙasar Venezuela, domin Venezuela ita ce ƙasa ta farko a lahiyar duniya wadda ta fi kowace ƙasa arhar esansi. Kun san dai ƙasar Libya ce ake gani da arhar esansi ko? To ƙasar Venezuela ta fi ƙasar Libya arhar esansi. Wanda wai za ta zo ta yaƙi waɗanda suke safaran miyagun ƙwayoyi da sauransu. Amerika ba alheri ba ce ba, ko in ce Turawa ba alheri ba ne ba. Idan wannan abu da Amerika ta yi, sai in ga kamar wata gatana ce take yi. Su sani da cewa sojojinmu ba 'yan siyasa ba ne ba, sojojinmu ba 'yan demokrasi ba ne ba, sojojinmu sun zaka ne domin kuɓutar da ƙasashenmu daga shirin Yahudawa da shirin Turawan yamma da shirin wasu ɗaiɗaikun 'yan siyasar da suka mai da hannun agogo baya tun a wancan lokaci. Ƙasar Libya, tarwace ƙasar Libya da aka yi shine tarwatsa ƙasashen Afirka. Wadda aka tarwace ƙasar Libya, waɗanda suka tarwace ƙasar Libya har yau suna suka yi fabriken ƙin 'yan ta'adda, suka ƙirƙira waɗannan 'yan ta'adda wanda suke zauwa suna ta'addanci a cikin ƙasashen Sahel, tun daga ƙasar Najeriya, ƙasar Cameroon, ƙasar Chad, ƙasar Niger da ƙasar Mali da ƙasar Burkina. Duka waɗannan Turawa ne suka turo su domin arzikinmu na ƙarƙashin ƙasa. To mu raida da Allah, mu raida da wannan shugabanni namu masu albarka. Donald Trump, ka sani, shugabannin ƙasarmu ba shugabanni ne ba waɗanda kuke naɗa muna, a'a, waɗannan Allah ne ya kawo muna su domin su kama ƙasashenmu ci gaba. Insha Allah wannan gatana, ka aje sojojinka, ka yi maganin matsalolin da kuke da ita tsakanin Rasha da Ukraine. Kun kai sojoji da dama, kun kai makamai da dama, amma banza, ba a ga wani tasirin da makamanku suka yi ba, ba a ga wani abin da kuka barkata ba. Don haka Donald Trump, idan kwana na kake, To ka falka, ka san da cewa Nijar ƙin yau Nijar ce ta Général d'armée Abdourahamane Tiani, ba Nijar ƙin 'yan démocratie ce ba. Sannan ka sani Mali ƙin yau ba Mali ce ba ta 'yan démocratie, Mali ce ta Général d'armée Assimi Goïta. Ka sani da cewa Burkina yau ba Burkina ƙin 'yan démocratie ce ba, Burkina ce ta le capitaine Ibrahim Traoré. Waɗannan ƙasashe uku muna alfahari da shugabanninsu, muna alfahari da duk irin abubuwan da suke yi. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya tsare ƙasashenmu, ya ba mu zaman lafiya. Maluma masu addu'o'i ko da yaushe, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya karɓi addu'o'i. FDS, jami'an tsaro, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya aza ku bisa makiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina masu dariyar Nijar? To Tchiani duk hanyar da zai bi a Nijar ya bi ya karya abinci, amma gashi Tinubu ya kasa bin hanyar da zai karya abinci a Najeriya. Abin da nake so ku gane bambancin soja da farar hula. Shi soja komin tsadan abu zai yanda zai yi karya shi, kowa ya iya siye. Shi kuma farar hula duk tsadan abu ba damuwarsa ba ne, zai ɗan iya cire kuɗi kaɗan ya sayo muku, a dinga baku a wulaƙance. Ya kamata shugabanninmu hanyoyi za ku bi abincin ya karye, ya zama da cewar kowane ɗan ƙasa zai iya siye. Shi ne zaman lafiyar ƙasa. Domin ɗan siyasa ko da ka sayo abinci ka kawo, to baka isa ka ba wa kowa ba. Amma idan ya karye kowa zai iya siye a ƙasarka, talakawanka kowa zai iya siye. Hanyar da ɗan siyasa ya kamata ku bi kenan. To ga Tchiani tun ba a je ko ina ba wannan hanyar ya bi. Ya bi hanyar da ya karya abinci, wanda ya zama da cewar da mai ƙarfi da mara ƙarfi zai iya siye. Amma idan ya zama da cewar ɗan siyasa ya karɓo abinci, to wani kusa da shi ne za su samu, na nesa ba zai samu ba. Ya ƙara a karya shi kowa ya samu. Wannan shawara ta kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwa masu albarka, jinjina ta musamman zuwa gare ku, alherin Allah ya iske kowa inda yake. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare ƙasa ta Nijar da 'yan ƙasa ta gabaki ɗaya duk inda suke. Allah ka tsare shugabannina da azzalumai na cikin gida da na waje. Allah ka ƙara nasara da sojojinmu na ƙasarmu ta Nijar duk inda suke gabaki ɗaya. Allah ka kare su da dukkanin wasu maƙiya na cikin gida da na waje. 'Yan uwa masu albarka, wai har kun gane ko wane ne wannan? Wannan shine Usman. Lokacin da suke Usman ne shi, ba yanzu ba da ya ga tashi daga Usman ya koma wani. Dalilin faɗan haka shine cewa mutane ku sani cewa kowane ɗan adam yana da ra'ayi, sannan yana da abin da yake ganin cewa wannan abin shine ya dace, sannan wannan abin shine a daidai. To amma yanzu lalacin mutane ya kai inda kai kana da ra'ayin ka fa, sannan kai kana ganin cewa wannan abin shine ya dace, amma sai wasu su zo da 'yan kuɗaɗe 'yan ƙalilan su saye wannan ra'ayi naka. Ba yanda za a yi kai magana akan abin da ke cikin zuciyarka, sai dai kai magana akan su abin da su suke nuhin kai magana a kai. Wannan ba ƙaramin lalacewa ba ce. Duk wanda yake da irin wannan aƙida, to alal haƙiƙa ba lalle ba lalle ba ne ya cika zama cikakken mutum. Saboda mutum ne wanda idan ya shiga cikin wani hali aka nuna mishi 'yan kuɗaɗe 'yan kaɗan, yana iya ma ya rabu da addinin shi. Ka zamo rajil, kai tsaye akan abun da ka san cewa wai shi haka ne, gaskiyar gaskiyar ce, ita ce ra'ayinka. Kar ka yi aiki da ra'ayin wani. Misali zan ba da, wallahi da dukkanin wani 'ya'yan Nijar waɗanda suke magana akan abin da ya shafi ƙasarsu, wallahi suna magana ne akan ra'ayinsu kuma tsakaninsu da Allah, wanda ba su duban kowa ya ɗauki dala ya ba su. Wallahi ba dala ba, ko data, baka taɓa tunanin cewa a samu wani wai wanda yake ra'ayinka ko yake jin daɗin abin da kake yi ya ɗauki data ya sa maka. Wallahi ko wannan tunani mutum baya yi. Duk abin da za ka yi kai tsakaninka da Allah, abin da zuciyarka take nuna maka cewa wannan abin shine gaskiya, to ka tsayu a kan shi, ko da za a fidda ranka. Shi yasa da'iman idan zan yi magana, ina son gwamnatina, amma duk abin da nake ganin cewa wannan ba daidai ba ne, Wallahi idan na gane shi, idan ina da dama in samu in yi magana, wallahi sai na yi magana. Ni a wurina abin da ke cikin zuciyata, abin da gwamnatin ya yi wannan ba daidai ba ne. Wannan shine mutuntaka. Duk wanda kake ganin cewa za ka baro ra'ayinka don saboda wani abu, kai ka hita zama mutum fa, ba ka da wani mutunci. Ka zamo mutum wanda kake kana da ra'ayi, kana da alƙibla, sannan kai wani bai isa ya sa ka kai ba, haka zalika wani bai isa ya sa ka ka bari ba. Amma yau haka kuke. Amma ku jira lokaci kaɗan, tunda ta kai malumma addini ma aka fara da su, aka fara yi musu kuwa a cikin masallacinsu inda suke magana, sannan suna kamfani, suna tallata waɗannan azzaluman 'yan siyasa. Aka samu waɗanda za su yi musu kuwa ba su reda ba. Wannan wuri ba wurin kamfani ba ne, wuri ne inda za ka faɗa mana Allah ya ce, annabi ya ce. To kaka da kai, kai da ba malami ba, ka ɗibi darajar malami. Goya ma waɗannan mutane azzalumai baya ya sa darajar ka ta faɗuwar wasu. To ya kamata a ce dukkaninmu mun shiga taitayin mu mun gyara. Idan zan yi magana akan abin da yake ra'ayina na, duk abin da ka faɗa a kaina wallahi ba zan ji ciwo ba, saboda haka zuciyata take har cikin zuciya, har cikin raina. Amma idan wani zai sa ni in zo in yi magana akan abin da ba shi ne cikin zuciyata ba, sannan a zo a ci mutuncina, wallahi wannan abin ka sani cewa ba ƙaramin ƙasƙanci ba ne gare ka, saboda tunani biyu zai zakkuwa maka cikin zuciya. Na farko za ka yi tunanin wanda ya sa kan nan shi ba a yi mai irin yadda aka yi maka ba, sannan kai ga ra'ayinka irin na waɗannan mutanen ne waɗanda suka yi maka kuwa, shi ne ra'ayinka. Amma saboda me? Saboda wasu 'yan kuɗi 'yan ƙalilan an sayi ra'ayinka, ka zo kana magana akan ra'ayin wani, sannan irin mai irin ra'ayinkan nan wanda ka bari shi ne zai zakkuwa ci mutuncinka. Ai an haɗuwar wasu. Allah ya sa mu dace 'yan uwana masu albarka. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, ya tsare mutuncinmu. Allah duk abin da za mu yi, Allah ka ba mu ikon yin shi tsakaninmu da Allah, da kuma gaskiyar da take cikin zuciyarmu ya zamanto ita ce muke isar da saƙo a wurin al'umma, ba abin da wani ya zo ya ce in ce ba. Ina muku fatan alkhairi.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.